Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da saurare ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka. A wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na musamman. Shirin da mukan tattauna da matasan 'yan dambe domin jin irin nasarori da ƙalubalen da suke fuskanta. An ce kyan alkawari cikawa. To bayan gayyata da an kai gagaruma ta ajon Bahagon Umaru, to mutane sun ansa kira, kuma wasu sun zo, wasu sun yi addu'a, wasu kuma sun aiko da abin hannunsu. Da farko muna tare da Bahagon Umaru, kuma muna tare da aminin shi Shagon Jango, wanda zan ba su dama su yi godiya ga ilahirin mutanen duniya da sun ka zo sun ka taya su wannan murna ta wannan ko kuma wannan hidima ko wannan bikin. Bahagon Umaru, da kai zan fara. Ka gayyaci mutane ko ina cikin faɗin duniya, kuma mutane gwargwado sun yi makara. To ka saki jiki ka yi godiya ga duk wanda haka son ka yi godiya kafin mu je ga Shagon Jango.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sifotan mu na duk duniya, Gurmaɗa, Jamus, Kudu. Ina ma kowa fatan alkhairi. Kuma mutanen Sokoto da waɗanda dai ba Sokoto ba, ku yi min kara, kuma na gode sosai.
Na'am.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Kuma Allah ya ƙara arziki.
To. Shagon Jango, kai ma ka gayyaci wasu mutane. Wasu kila sun zo, wasu ba su zo ba, wasu sun aiko da sun yi addu'a da sauransu. Kai ma miya saƙon ka gare su?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Najeriya na faɗin duk duniya gaba ɗaya, muna ma kowa fatan alkhairi, fatan kowa ya tashi lafiya. To, gaskiya mun ga biki, biki ya yi kyau gaskiya, da an karrama Bahagon Umaru yanda ake so. Kuma mun gode da wannan hidima da aka muna. Mun gode, Allah ya rufa asiri. Gaskiya mun ji daɗi sosai. Gaskiya ba ƙaramin daɗi muka ji ba saboda an karrama mu. In aka karrama Bahagon Umaru, ai kamar an karrama ni ne. Gaskiya na gode. Muna muku Allah godiya, muna annabi godiya.
Shagon Jango, kahin shi wanga ajon, akwai wani alwashi da kun kaci ku biyu, da kai da Bahagon Ramadan, kamar za a yaƙin duniya. Kowa duk inda ya gitta maganar dambe kai, kowa ya ce sai ya kawo wani. Me faru ga damben nan?
To, nan damben kawai, nan damben gaskiya an yi dambe, kai ma mai gida Alami, ai ku ka ɗauka kuma ka san an yi dambe.
Gaba na an kai Tabbas.
Bakin gwargwado. An yi dambe. Dambe ta kai dambe, kowa ya ɗauki alwashi tun kamin saura kwana 3 ne ko 4.
Tun saura sati guda.
To, saura sati guda aka ce ranar ajon Bahagon Umaru.
Kwarai. Gaskiya ne.
Sai mun yi dambe. Na ce to Allah ya ba mai rabo sa'a. Shi dai Bahagon Ramadan ka san haka yake, shi yana haɗin wallahi sai ya yanka ni, sai ya yanka ni. Ka san duk abin da Allah ya rubuto ba mai taɓa gwacce shi sai shi.
Gaskiya ne.
In Allah ya nufa ya buge ni, yana buge ni. Allah bai nufa in buge, in Allah ya nufa in buge shi, ina buge shi. Kaga Allah bai nufa ta yi ma kisa ba. Sai dan man ta zo diru saboda ya ce ya yi rauni. Allah bai nufa ta yi kisa ba. Abin ta zo da sauƙi.
Tambaya wannan wurin. Bahagon Ramadan, kahin ku yi wannan damben akwai gargaɗi da an kai ta yi mai cewa yana cewa hannu ne ya tashi da dambe ya yi dambe, ko ya ga misali dambe kamar in bai da sa'a sai ya ce hannun shi ya tashi. To ran nan kun yi dambe iya dambe, ya ce kanka ya buga hannun shi ya tashi, kai kuma ka karɓi makarkon ka ce yanzu ya koma ɗan damben turmi guda. Kai abin ya ka fahimta, rauni ka fahimta ko kuma rocewa yayi?
Wannan maganar tawa haka take.
Rocewa ne.
Damben mu nawa da shi garin nan? Uku ne. Duka ba mu cika turmi. Ɗan dama dama na tsakiyar nan ma mun yi turmi biyu da shi.
Gaskiya ne.
Na uku a dawo ya ce ya yi rauni. Amma na farko turmi farko ne ya ce ya yi rauni. Wanga kuma turmin farko ne na jiya ya ce ya yi rauni. Kaga tun wasu na yadda, wasu ma ba su yadda. Kullum ka ce ka yi rauni, kullum ka yi rauni, kuma ba dan me ka fasa yi ba. Yanzu in wurin nan yanda ya rauni nan, in wani gara ya zo ya kama shi fa, zai ce yana yi.
Yi za a yi. Gaskiya ne.
Na sani in wani gara ya zo ya kama shi zai ce yana yi. Na sani ne dan saboda irin rotsatsin na haka suke.
To, Bahagon Umaru, bayan an gama ajon ka ga wani gagarumin abu ya taso. Ga dambe an ce an sa na kasuwannin Sokoto. Al'adar mutum an yi mishi ajo wani yakan ce sai ya je gida ya huta wani ya dawo.
To kai sai gashi ana gama ajo an kasa wa gasa. Wasu suna yin damben gasa, wasu suna da al'ada su ce su ba su da ra'ayi da damben gasa. Ya matsayinka yake cikin wagga gasar da an kasa, za ka buga ko kuma ba za ka buga ba?
A ni insha Allah zan buga.
Ta. Dama kai kana damben gasa?
Eh mana, to ai so ɗaya ne na taɓa damben gasa. Dan na taro ne haka, damben mashin da aka yi Sokoto lokacin ina baƙon zuwa Sokoto.
Eh, wannan wanda ni ce ka yi musu girma ka a sa ka an ka ce warin su ake ko?
Eh, shi.
Na gane wannan damben. Yanzu dambe ya haɗa ka da Lawali, Lawalin Ali Kalan Bello. In an ka duba gogewa da daɗewa yana dambe ya hika, amma Allah ya aza ka kayi nasara kai ne so guda. Ya hake tunanin damben ka da Lawalin Ali Kalan Bello?
To, abin da ni kan zan ce sai dai Allah ya ba mai rabo sa'a.
To.
In dambe mace mai ciki ce sai an tashi. Kana ga mutum kana da nasara a kai ne kuma ba haka ba ne, kuma wani sa'ili za ta yi ɗoruwa shi ma ya nasara a kan.
To.
Sai dai an tashi.
Bahagon Umaru, in ka diba wannan layin gaba ɗaya akwai Bahagon Manca, akwai Ɗan Yalon Tula, akwai Lawali, akwai Sadiq da sauransu. Wasu suna cewa dalilin da yasa ba su shiga akwai waɗanda an manya gare su suna jin kunya dambe ya haɗa su ga gasa, su wani ya ce sai ya jaye ma wani. Wani shi yasa bai kamar mai gidanka Bahagon Zayanu. Ya ce in ya ga Ali cikin dambe ko Bahagon 'yan sanda ya ga Dogo Mai Takwasara haka to ba zai shiga ba saboda ya san yana iya ta yaye wahalar banza a ce sai ya jaye ma wani. Kai yanzu in ta haɗo ka da Bahagon Manca ko ta haɗo ka da wani cikin manyan nan wanda kake jin kunya ta yi, ya za a yi?
Ni gaskiya wanda dai in ta haɗo mu da shi gaskiya zan iya ban mai shi ne Bahagon Manca. Tunda kaga lokacin da ya zo garin ga shi ya zo da kai ne ya kama ni.
Ƙwarai.
To sai manyan nan su dattawan ka ce da Allah ka in yi dambe da shi. Kaga ko na gaba gare ka duk ya riga ya ma magana ya gama da kai ko Shi yasa ni in ta haɗo ni da shi gaskiya ban dambe da shi.
Wannan gaskiya ne. Tau. Ai to ai ma hidda shi kai. Yanzu baya ma cikin lissafi Bahagon Mai Takwasara ya ji buge shi. Ai da shi. To kai yau kai ne adda dambe wanda adda muhimmanci. Idan ka yi kisa yau ka ba Gurmaɗa advantage suna 2-0. Idan an buge ka yaƙi ya dawo sabo kuma an haɗa ka da wanda ka saba yi da shi, Sadiq Shagon Bahagon Manca. Lokacin da ya ɗauko ka an ka ce Shagon Jango na ga yayi ihu kai ihu. Ni a cikin damben nan wayala.
Ai wannan damben ko Lagos. Ko Lagos ana son damben nan. Saboda muna uwar watsi damben mu huɗu da shi. Kisa biyu nan mai. Biyu muka yi diro. Sadiq yana tsayi a yi dambe shi yasa. Sadiq ba ku san shi ba ne, kuna dai ganin bidiyon dambe ne.
Muna dai ganin
Amma Sadiq yana tsayi a yi dambe. A lokacin ina buge-buge Lagos fa. Shi kaɗai muka yi dambe da shi nan naushe shi inda nika so. Wallahi wallahi na bar shi tsaye. Nausa nan nausa. Na biyu na yi shine Inuwa Bako da nan Shagon Sani Mai Maciji. Su ne na san na buga na buga na basu tsaye Lagos.
Shi inuwan ka samu kai shi ƙasa. Har yanzu ke bai kai kisa.
Damben mu guda da shi damben kuɗi wallahi wallahi ko maki ne kake sai ka tausaya mai. Amma wallahi wallahi kaman kan barau ba. Kai Inuwa Sadiq cin duka. Fiyalu na cewa Inuwa ya waye Sadiq ya rage cin duka. Shi ka gani ya rage cin duka.
A ni ko shekaran jiya na san bai rage cin duka ba don Bahagon Umaru ya cin mai da
Shi gare ya rage cin duka ga inda ya hito don tare sun ka tashi. Tare shi ya tadda su. Lokacin da Sadiq na yaro ya ce, dan ni ka san shekara na biyu ne da shiga Lagos. Wai lokacin da na je yanzu ya rage cin duka haka ne.
Wayannan cikin ya rage kenan.
Bari in kai hira da shi ka tambaye shi. Yanzu ya rage cin duka ne wai haka.
To, kai ma tambayar da niwa Bahagon Umar zan maka ita. Cikin layin nan na Jamus yanzu da an kaja da kudu, akwai wanda in dambe ya haɗa ka da shi kana ɗauke mai ƙawa?
To an hidda shi. A sa abin da ba rabo ba haramun.
Shi Bahagon
Bahagon Manca ne an hidda shi.
Wai shi ɗaya na haka cire mahulla cikin wurin nan?
To wane ne wane ne? Wane ne yanzu? Dan shi yanzu shi ma ya ci lafiya dan saboda ya buga yanzu da mu ya kai. Mu yan bana bakwai. Ya ci ya ci ya ci.
Amma dai bai taɓa kama ka ba kai don na yana kama kowa kai bai taɓa kama.
Ai Manca ina.
Ba zai kama ka ba.
Na ban kama shi bai kama ni gaskiya saboda yanzu na kama shi ni na san ba wani abun alfahari na yi ba wanda za a yaba mini. Ka gane?
Yanzu sai dai in shi ya buge ka yi ƙoƙari.
Yawwa ya buge ni kan ya yi ƙoƙari gaskiya. Na yanzu na kama shi ai na yi rashin kunyan ma da bai ma dace in yi ba.
Bai ma dace in yi wannan rashin kunyan ba.
To wai kai Shagon Jango, akwai wata tsohuwar gaba kuma da niga kana son ka tasowa da tahowa Bahagon Shagon Shago fa. Da ya mai kiɗi baka jira an ka kirawo ka ba, sai ni ko da na waigo kana gaba ne tsaye. A'a, ni ka faruwa wai shi wannan wansa wai ko ka mance yadda ya maka wancan karo wai?
Ai ni ka san wani abu, mutum biyu da suka walakanta ni Sokoto. Bahagon Shagon Shago Musa. Wallahi kuma wallahi da yadda Annabi Muhammadu, da yaddan ya Rasulillahi, in Allah ya yarda, da yaddan kabarin manzon Allah, in Allah ya yarda sai na rama kisa na. In Allah ya yarda, dan su dai suka da alfahari da ni Sokoto fa. In ban da su wane ne? Na bubbuge, na ci, na ci. Kai Sokoto ai mun walakanci, mun yanda muke so Sokoto. Su kaɗai suka taka mun burki.
Bahagon Umaru, kuma ɓangaren ku akwai Dogon Dogo, akwai Autan Ebiyat. Kusan su ne manya ɓangaren ku. Kuma ga yadda alamu ke nuna damben gaira ya ɗauka gehe guda, ko ku yi ta kisa da yawa ko kuma abin nan. Idan ta kama irin wancan karo ka taho final da kai da Bahagon Washa da wani na guda. Ko Shagon Jirgi ne?
Shagon Jirgi.
An baka hankuri. To wanga karo in ta sake kasancewa kana sake hankuri ka ban ma wani?
Eh mana, to ai ka san su magabata in suka tauye ka ba yadda ka iya. Amma gaskiya ko damben mota ne ban iya dambe da Dogon Dogo. Gaskiya sai dai in ban mai ya je.
Da Autan Ebiyat.
Da Autan Ebiyat gaskiya ban iya dambe da su.
Shin wai su yalan garin su guda, na gan su koyaushe tare suke?
Ba garin su guda ba, shi wanga yana Takalaya, wanga yana Banda.
Gaskiya ne. To amma akwai wani ruwa da abokinka ya kira, Shagon Jango. Kuma ruwan nan an ce yanzu duk abin da ya ci Shagon Jango sai ka yi shahada kai ma ka shiga. Ya kirawo Alasan, Alasan ya ce zai zo. Shi dai yana son a raba gaddama ga Sokoto shi ma yanzu. Dama Shagon Jango ne ya yi nisa yana Lagos. Amma tun da neman abinci ya kira shi, ya ci ni abin da ya gaya min, Shagon Jango arziki ya ni kira shi su nema, ba gaba ya kira shi ba, saboda haka zai zo. Kaddara yau in Alasan ya buge Shagon Jango, kana neman mai fansa?
In Allah ya yarda.
Da ka ce fa ka hakura. Sai nan gaba ko kana da mir Alasan. Yanzu in kaddara ta afka ma Shagon Jango an ka buge shi, kana cewa sai ka nemi fansa?
Wallahi in Allah ya yarda. Sai dai ya buge mu gaba ɗaya, amma sai da
To bari in dawo ga wanda ya yi gayyata kuma an ka ansa mai gayyata. Shagon Jango, kai ka gayyaci Alasan. Sai su Junior sun ka ce ai dama kai ma abokin nema hake. Su duka suna nan tahi, duka za su baka dambe tun da ka samu lahiya ka ji kana iyawa. Lokacin da ka ji Alasan an ka gaya maka cewa ya ce zai zo, me zuciyarka ta fara gaya ma?
Me na ji ko iya daɗi na ji. Daɗi na ji saboda ina bugu ne fa in samu. Kuma na tabbatar da in Allah ya yarda in bai buge ni ba ban buge shi. Dan wannan dambe nashi ai in bai buge ni ba ban buge shi.
Akwai aiki.
Akwai aiki, wanda ka kaɗe, wanda ka yaɓe. Ya za a yi wannan dambe nashi in ba ikon Allah da Annabi ba, ya za a yi saurin buge ni wannan dambe nashi?
Ba ka ganin wai duk wani wanda ya ma Alasan alfahari kwanakin ga duk ya ɗan yi maganin su?
Na sani. Wannan kuma nuhin Allah ne. In Allah ya nuha a cika da ni sai an cika ni. In Allah ya nuha in cika da shi sai na cika da shi.
To amma kai cikin su ukun damben wa kai, tunda shi Alasan shi a cire shi daban, tunda dama don shi za a zo, amma akwai Junior, akwai Ayi Kullum. Nan Sakkwato kamar babu wani ɗan damben Jamus mai supporters har Alasan kamar Ayi Kullum. Shin da Junior da Ayi Kullum, kai in an ka ce ka zaɓi guda ka bar guda wanda za ka kara da shi, wa ka fi so?
A'a, ni Ayi Kullum nika son yi dambe da shi. Dan saboda me? Ba wai don alfahari ba, ba da komai ba.
Ba don kana samun
Saboda yana supporter. Yana da supporter.
A'a, don dai ka fi samun sa'a ce kana naushe shi ko?
Ba haka, saboda ka gane wanda duk adda supporter a wuri, wanda a duk idon mutane, in ka yi dambe da shi ko buge ka yi wallahi kana samu.
Gaskiya ne.
Ko buge ka yi wallahi kana samu. Dan saboda yanda Ayi Kullum yake da supporter nan garin, Junior bai da shi.
Bai da.
Alasan bai da su.
Bai da. Wannan gaskiya.
Yanda suke alfahari da shi, ba su alfahari da Ayi Kullum, ba su alfahari da Junior da Alasan nan garin dai, zuwa ne nan garin. Dan saboda ko ku kun haɗi ku da ke hira, shi zuwa uku nan babu wanda ya buge shi.
Gaskiya ne. Kuma duk kana kalle da shi kana Lagos din?
Ina kalle da shi. Ce gaskiya ne, ina jin baba na faɗa Ayi Kullum. Ayi Kullum. Yanzu muna wasa da shi.
Idan ka diba Ayi Kullum, Damben ku da na Lagos zuwa yau kusan magana shekara guda aka yi aiko? Ba ka ganin cewa Ayi Kullum ya canza ga yadda ka saba dambe da shi, cewa Irin rena shi ɗin nan da kai yanzu yana da wuya kai ka buge shi cikin sauƙi kamar yadda aka yi mai da.
Ai ko lokacin ya je an mai ajo Ibadan ya wuce Kano. Sai da wajen shekara guda aka mai ajo ya dawo ya ishe ni Kano, ya ishe ni Lagos. Yana kurin ya hito Kano. Ya ce wallahi yanka ni zai yi. Ya ce mini kar ma ka yi magana. Gari na waye kuma Allah ya taimake ni da ikon Allah da Annabi. Ka san ba mu Allah alfahari.
Ba a yi ma Allah dole wannan Gaskiya ne.
Ba mu Allah dole. Kuma sai Allah ya daura ni sama ne. Kai ma da ganin damban nan namu. Na haɗe na goma na haɗe ka san ya kai dambe.
Ya kai dambe tabbas.
Wallahi wallahi.
Kuma yana samun kai yana cin ma da kyau.
Ai ka ji hiran da Aliyu dan jarida ya yi da shi. Cin mini da ƙahu da suri da naushi duk yana cin mini. Ka san Allah bai yi abu babu mai yi ne.
Wannan gaskiya.
Allah bai nau'in haɗi ba. Ni kuma sai Allah ya taimake ni cikin haka nan kaɗo in kaɗo na buge shi.
Wai Shagon Jango, in an ka diba Sadiq ɗin ga da kai magana ta ɗazu. Sai an kai magana sai daga baya sai ga Dogo Barandage ga Autan Kudawa. Kama ana ganin ma wai ga jarumta da suna kamar wai sun hi Sadiq ƙarhi, sun hi shi jarumta. Amma da ka kashe shi Autan Kudawa, kamar na ga ma Lagos an yi mamakin ma yadda ka buge shi cikin sauƙi, ba yadda an tsaron zai baka wuta sosai. Mina na kawa Autan Kudawa ka samu sa'a ta irin haka nan cikin
Ka san wani abu? Na hito lokacin da na je ina nan gida suka ce mini in je Lagos. In je Lagos, na ce to ya ba matsala. Na tashi na je Ibadan. Autan Kudawa na Ibadan aka haɗa mu. Wai na buge Abban Cisco. Na zo na kama shi. Ya ce bai aka haɗa mu aka ce to dan mu ta kwana.
Kai ka kama shi kanka?
Eh, dan mu ta kwana. Gari ya dare na yi ashe da ma ajo gare ya zo gayyatar yan dambe. Da ban ciya ya gudu. Ajo gare ya je Ilesha aka mai ajo. Ana mai ajo ko gida bai je ba ya zo Lagos. Ranar ban ma jin daɗin jikina. Kawai nake gai ma ya zo ya kama ni.
Da kai ne?
Ban jin daɗin jikina ranar na buge hidin nan ban da laya ma ina jin masassara. Na mai wannan kisa. Kai ma kisa nan ta kai kisa.
Ta kai kisa tabbas.
Ma ai ka gane suna akwai wanda ya yi ka dambe. Amma ɗaukaka sai Allah ya cikin lokaci guda Allah ya mai ɗaukaka.
Gaskiya ne.
Amma Sadiq ba kowa hi Sadiq dambe ba.
Zai muku wata zai ma a wanga wata tambaya kafin in dawo gare ka. Ran nan da ni da kai muna magana kai wata magana. Kace da Silaka da Dogon ɗan Tagaye sun yi ma wani abu wanda baka ji daɗi ba, sun yi ma wani kisa da ba Dogon Cisco ba, Dogon ɗan Tagaye. Eh, Dogon Cisco shin ya ce ko Dogon ɗan Tagaye? Wai yanzu yau a baka zabi a ce ma dambe ya taho ya haɗa ka da guda cikin su, wa za ka zaɓa?
Ni kamar cikin su?
Cikin su yau a ce an baka zaɓi a gayyato ma guda, tunda yanzu duk ba su nan. A ce guda ya taho. Ba haka son a kawo ma.
Ni wanda ni kaso Dogon ɗan Tagayen nan.
Me yasa?
Gida rami.
Eh?
Abin da yasa shi ya yi min abin da yake. Shi ya yi min abin da yake Sokoto kowa ma ya ji haushi.
Gaskiya ne.
In saboda ina cikin guguwa ta zo ya buge ni.
Gaskiya ne.
Shi yasa ba wai wani abu ba. Shi ne nika so ni ma in rama abin da ya min a cikin garin Sokoto.
Ran nan na ga kuma ana cewa ga dambe ya haɗa ku, kace ka yadda duk da an kusa tashi ka ma kusan ta sabuwarka. Ya taho ka taho kuma duk da yan kallo sun hana misa yan wai mi haka tunanin cewa wai yan Gurmada nan suna tunanin sake buge kana zai yi ko menene, don na ga daga can mutane sun ka fara
Ba haka ba ne, su abin da suka ce dare ya riga ya yi.
Haka.
Tunda kana ga kowa ma ya wace har duhu ya fara. Suka ce to tunda dare ya yi ka a yi damben nan a bari har gobe.
Haka.
Har gari ya waye. Shi yasa ai ba wani abu ba.
To ai shi Silaka da haka magana. Kama ganin kai gaba duk cikin su kamar Silaka ya samun sa'a kama.
Silaka gaskiya duk ya yi samun sa'a.
Yawwa. Dun shi Dogon ɗan Tagaye misali wannan lokaci babu ma wanda ya kawo haka nan tana faruwa. Amma shi Silaka tun da ya taɓa buge ka ana sa ran zai iya sake buge ka. Kuma sai ga haka ta faru.
Wallahi.
Silaka Bahagon ɗan Najeriya. An yaye wasan nan ko akwai yaƙi?
Ina ai ina Hausa ba ta yawa.
Wai ita wannan ba ya yi ta.
Wallahi in Allah ya yarda. Ai wato damben nan gawa ne ya kashe mai.
Wallahi na ga ka caccake shi.
Tun na ciccin mai na ciccin mai to kawai ya ba zai ɗaya.
Ai na ji makiɗinka na faɗa ma ci da zuci ba shi da riba, mai ci da zuci ba shi da riba. Wato wajen sauri ne kai sauri ka ida.
Mutum Sauri isa ne kawai.
In na so kuma ya cin min daidai.
Shagon Jango, akwai wani yaro da aka ce ma Dogon Silaka ko Bahagon Silaka. Dambe ya haɗa ku da shi ka buge shi, sai na tun baka je an ka zagaya da kai ba, sai naga ka je ka nuna masa Silaka ya daure. Da shi ma Silaka akwai wani takaici na shi da aka ji hala har yanzu?
Ka san wani abu? Wani abun nan na yi, tunani na da na yi bai kai can ba. Saboda tun wancan farkon zuwa na ina kama idan na je yau farkon zuwa na Lagos, na yi kisa biyu, aka samu damben kuɗi da Silaka. Na buge Silaka. Daga shi kuma an mai ajo lokacin ka zo duk wanda aka ma ajo yana dan ɗaga ma wajen ƙaha zuwa kwana 2 ya dawo. Shi kuma ya wuce Katsina. Sai aka ba shi sarkin yaƙi shi Silakan. Ana nan wai tun lokacin Bahagon Silakan na kama ni. Yana kama ni sai wanga karon ƙarshe sai ya yi ta kama ni. Ni kuma ina ce mai yayi hankuri. Ka gane? Kawai Silaka in sai ranar damben sahi ran ajon wane ne? Ajon sahi, damben sahi ne. Nike gayi maka ran ajon Inuwa. Na ce mai to ya ɗaure. Ni kuma abin da tunanin da na yi Silaka ya turo shi. Kawai nike gayi ma na ce ɗaure. Yana ɗaurewa turmin farko na biyu. Turmi na biyu ne ma na buge shi. Ni kuma tunanin da na yi Silaka ya turo shi. Na ce to na buge ka, bari in jawo mai gidanka. Ya shi kuma Silakan ka oh kawai ya zo tar da yaron. Bai karkar kawowa ba sai na jawo mai wando. Na ce ɗaure, ban taɓa haka nan ba. Ya ce muna faɗa sai na ture shi, na ce ɗaure, ɗaure. Ya ce an fiyal ya kama mini faɗa, ya kama mini faɗa. Na ce ai shi ya turo shi, ya ce wallahi ba shi ya turo shi ba. Silaka ma hana mai dambe ya kai da ni. Kullum yana mai magana, ce to Allah ya haƙuri. Kaga abin da ya kawo shi yasa na je na jawo Silaka, ashe ba haka nan ba ne. Sai na je na ba shi haƙuri. Wallahi.
To, har yanzu faɗin Silaka fa kai. Wallahi ga Bahagon Umaru, shi miya saƙon ka ga Silaka da Allah? Tunda an yi ta gayyato shi Sokoto, an yi ta neman Silaka Sokoto. Yanzu daga shi sai aljanin Bahagon Nasarawa, su ɗaya abba su zo Sokoto ba Najeriya. Sai Bahagon Jamilun Bangi, su ukun ga su ne 'yan kallon Sokoto kasan. Shin kana gayyata Silaka a ɗauko mashi? Ni ina iya ɗauko Silaka.
Ina gayyatar Silaka ya zo Sokoto. Tunda ni na cin mai gida ne ya buge ni, ko ya to gida na in buge shi.
Kai dai kana son hansaka ga Silaka ko?
In Allah ya yarda.
To in dai ba ya koma ɗan damben gida guda ba, zan yi ma Fiyalu magana. Eh, mu ce ya ara mana shi ko sati guda shi koma. Tunda yanzu dai ya ƙarƙashin Fiyalu yake ko? To. Ƙarshe Shagon Jango, gasar gada an ka sa ka ciki yau zaka dambe da Sadiq. Duk da mun yi magana akan Sadiq. Mi a ka ga gasan nan, kana sa ran cewa kana ɗaya daga cikin kana iya cin wannan gasa?
Wannan sanin gaibu sai lillahi. Allah shi ya san komai.
Eh, to ko ka kace akwai wani wanda haka gani yana iya tare ma hanya cikin duk waɗanda akwai wani Dada. Shagon na Dada, kaga yadda sun kai da Dogon Dogo shekaran jiya. Iri ne haka su.
Ka, ai na Dada ko ga kai ban kawo shi ba. Yanda na kawo Sadiq ga kai ban kawo na Dada ga kai ba. Saboda ko da ke ruwan da ka rena ha shi ka baka kashi.
To za ka ganin ba gaban ka sun kai urwaci da Dogon Dogo shekaran jiya, kowa bai sa ran haka nan ta faru ba.
Aikin banza ne an wa kare wanka, ka gane? In dai Sadiq ni na Dada nan ne. In Allah ya yarda. Shi in dai dambe za mu yi. In Allah ya yarda. In dai an bari an yi damben ƙwarai. In dai na Dada ne. In Allah ya yarda. Ina sa ran ba a wuce turmin farko in dai na Dada ne.
To ni dai ban barin wata gaddama ba a raba ta ba. Gobe ko da mai gidan dambe bai samu kuɗi ba, ina samu 50,000. Ni ɗin gada nika magana. Kaga dai ga media na faɗi ko. In dai mai gidan damben nan bai sa muku 50,000 ba, ni ina sa muku 50,000. Saboda ni ban son cika baki, ni ba ni son wata gaddama a batta ba a kare ta ba. Shi yasa ba su taɓa dambe ba. Ba su ma taɓa haɗuwa ba in ba Sokoto ba, ni ban taɓa ganin su. Ko kun taɓa haɗa wage da shi?
Ya kana gane ga media. In gane a YouTube.
To na Dada ka shirya, Shagon Jango ka shirya ranar Laraba, ranar Talata gobe ko? In dai kana gari, duk da na ji an ce za ku je ganin gida. Ban sani ba gobe ne ta taku ko ba gobe ba ne. Wannan dai sirri ne tsakanin ku ne wannan magana kuta. Amma dai in dai Shagon Jango na gari, to gobe akwai dambe da shi da Shagon na Dada. Ni sunana ba a baka labari. Kuma ni ba a gaddama gabana.
Ni kuma ko ba nan muka yi damben nan, in Allah in dai buge ni sai na ɗauko shi na gunci shi na tura ma. In dai na buge shi sai na ɗauko shi na gunci na tura ma.
Ko da ba a yi nan ba.
In shi ya buge ni, in ni na buge shi.
To Ubangiji Allah ya ba mai rabo sa'a. Bahagon Umaru, in kun je gida Ubangiji Allah ya sa albarka ga abin da an ka samu.
Wata kisa da Musa ya mini.
Mutane in na hau abun ga a TikTok su kama damuwa na da wadda Bahagon Shagon ya min. Sai na tura musu lambobi na. Sai na ɗauko lamban babbakin gaba ɗaya guda huɗu, sai na gunci. Duk na Jamawa ne, sai na tuttura musu bidiyon dambe na inda an ka buge ni.
Eh, saboda su bar ma wahal da kansu.
Su bar wahal da kansu.
Don kar su ga kamar ka damu.
Na damu. Na bar abin ga zuciya na.
To wani haka so cikin su a sake, ka san ni ma ban son gaddama. Bahagon Shagon Shagon nan ka shirya?
Ni Musa ma nika son ma yanzu.
Ka fi son ganin Musa gaban ka bisa ga Bahagon Shagon Shagon?
Ai shi Bahagon Shagon Shago na nan ko za ta haɗa. Shi Musa bai gari. Ka gane?
Don waya ta ba ta kusa da na kira Musa tun ba mu kai, ɗauko min waya ta.
Ɗauko.
Ɗauko wayan nan Shamsu, shiga, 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 ɗauko min waya. Eh, shiga. Saboda ka san don ban son Musa shi ce, ka san Musa yanzu shina gida, ban son a ce Musa bai ji saƙon ga naka ba. Ka san ni ban bari a yi ta gaddama. Bahagon Umaru, yi hankuri. Eh, bari, ka san ya dan uwan ga naka namijin duniya na wallahi. Akwai shi da kiraye kirayen dambe.
Ayo, ni an namiji ba wannan ba.
Allah ka sa ta shiga. To ta shiga. Allah sa shi ɗauka.
Ci mai gashi muna hira a media.
Eh, zai jiya yanzu insha Allah, in dai ba wani aiki shi kai bai ɗauki waya ba. Ai ko ya san kana kusa. Musa, yanzu haka ina shiri kai tsaye, ka natsu, ga Shagon Jango yana ba da saƙo gare ka. Shine nace to bari in kira ka, gashi yana jin ka, kowa yana jin ka, ya ce duk duniya kai ɗaya ka nema. Gashi yana jin, maimaita Shagon Jango Musa shi jiya, ya ce ya shigo gari bai gane ka ba. Amma don Allah ka taimaka ka dawo ka bashi fansa, kamar tsoro ne ya hana ka zauna Sakkwato. Yana jin ka kuma.
Eh?
Yana jin ka, ka yi magana.
Tsoro ne yasa ni bar Sokoto?
Eh.
To, mai gida, ai ni har Lagos na tashi na je na same shi, har Lagos na je na same har gida ne.
Eh.
Duk dambe ya haɗa nan bai kasa.
To. Shagon Jango, misa kake bashi dambe?
Yanzu kana ji, Musa?
Ina jin ka.
Nan dambe nawa muka yi? Ba dambe uku ba, duka damben kasuwa ne muka yi.
A?
Eh?
Lagos an ga mana kuɗi. Lagos ba kana Lagos, ina Lagos ba an ga mana kuɗi.
Kai, an samu da kuɗi Lagos?
Nace ma Lagos damben kuɗi ne ko damben kasuwa?
Damben kasuwa ne.
To nawa ana haɗa mu baka yi ba.
Na ce a samu da kuɗi, bari in kira Fiyalu. Bari in kira Fiyalu.
A'a, ba sai an kai nan ba yanzu dai Musa. Ni abin da ka san dai kai ba a taɓa gayyata ka ga yaƙi ka ce ba ka yi ba sai in baka da lahiya.
To yanzu ne ya ka so yanzu.
Ka zo ka bashi wansa tai.
Wanda?
Eh.
Yake so.
Eh.
To an ba shi.
An bashi wansa?
Eh.
To shikenan, magana ta ƙare. Eh, magana ta ƙare. Kashe wayarka. Kashe wayarka, magana ta ƙare. To Shagon Jango, an baka wannan fansa. Jama'a duka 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 nan mun kawo ƙarshen wannan shiri. Masu son kallon wannan damben to ku zo Sokoto, Musa shi ma ya ba da fansa. Kuma gobe akwai dambe tsakanin shi da Shagon na Dada. Yau ma akwai da Sadiq Shagon Bahagon 'Yan Sanda. Bahagon Umaru, Allah ya kai ku gida lahiya lokacin da za ku tahiya in kun tashi tahiya. Kuma abin da an ka samu Allah ya sa a more. To kuma a madadin abokan aiki na gaba ɗaya.
Mai gida Alami, muna ma godiya gaskiya da wannan gayyata da ka sa aka da muka zo wurinka aka yi muka samu alkhairi. Shi ma Baba Audu haka dan yayi ƙoƙari wallahi.
Baba Audu makiɗi ba?
Eh, muna mai godiya gaskiya.
Ai wannan baban Bahagon Umaru na, ka san shi da a taɓa Bahagon Umaru ƙara a taɓa shi. A dai rufe tutu a cito. Jama'a ku huta lahiya. Ai kai Musa bai.